Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ai duk inda ake tunanin ana mulki na demokuraɗiyya, to dole a samu 'yan hamayya, dole a samu 'yan hamayya, domin ɗan hamayya shine zai fito ya faɗi abin da yake ganin ya an yayi daidai ko kuma bai daidai ba.
Za mu ci gaba da bi ƙauyuka da unguwoyi gyaran rijiyoyi, za mu ci gaba da raba magunguna da muka saba.
Wannan daman mun faɗa a baya aka riƙa mu sha magani. To Allah ya sa duk a lokacin da suke faɗe mu ba mu sauka daga kan doron fatanmu da alherin mu da fatan da muke jihar Kano.
Duk wani mabocin hankali abun ya ta mai da hankali. To gaskiya bata fito ba sai da muga kwafi din judgment ɗin, sai muga wato takardar da aka rubuta wannan hukunci.
Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, duk wanda ka ji ya ce baya tare da zuwan sa yanzu irin su Sani Garka Dan Batta, yanzu wa'annan ina ka ina su.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai kalaman hamayya suka fara giftawa tsakanin jagororin jam'iyyar APC da ma ita kanta jam'iyyar NNPP yayin karɓar bakuncin tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar NNPP da yanzu haka ya kome a tsakar gidan jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce babu wani sauran tasiri a siyasar jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Cikin jawaban da ya gabatar dai, Ganduje ya kuma ƙara da cewa salon siyasar Kwankwason ya nuna ƙarara zai ci gaba da kasancewa ne kaɗai a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ba tare da samun nasara ba. A cewar Ganduje, jam'iyyar APC na ci gaba da nuna jin daɗinta bisa yadda 'yan asalin jam'iyyar NNPP ke jingine tsarin Kwankwasiya tare da komawa gidajensu na asali, wato tsakar gidan jam'iyyar APC. Dama dai hamayya ba wani sabon batu bane a siyasa, musamman da ake gani ita ce kan zama jagora ko ma dai kan uwar gamin samar da ci gaban al'ummar ƙasa. Wasu dai na cewa matuƙar kyakkyawar hamayya ta gagara samuwa, to fa babu waɗanda za su fi jin jiki illa dai waɗanda ake wakilta. Domin kuwa sau tari ana kallon idan har jam'iyyun hamayya suka matsa lamba wajen haskawa gwamnati inda hankalinta bai kai ba, to fa akwai yiwuwar samun kyakkyawan shugabanci a kowane mataki. Sai dai kuma wani babban abin tambaya shine, shin ko jam'iyyun hamayyar na gudanar da abin da ya kamata? Honorable Yahaya Muhammad Kyaba Fage shine tsohon mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyya mai kudan zuma NRM, ya ce hamayya ita ce ke zaman gishirin tsarin demokradiyya.
Duk abin da ya shafi harka irin ta siyasa, idan babu hamayya a cikin ta, ita cewar ai one party system kenan. Saboda haka babu zancen me amfanin sauran jam'iyyun, ba su da amfani. Ai duk inda ake tunanin ana mulki na demokuraɗiyya, to dole a samu 'yan hamayya, dole a samu 'yan hamayya, domin ɗan hamayya shine zai fito ya faɗi abin da yake ganin ya an yayi daidai ko kuma bai daidai ba, kuma me za a gyara a nan, kuma nan me ya kamata a ce an rage akan abin da ake kai. To shi ita ce hamayya. Amma ita hamayya ana so a yi hamayya mai ma'ana, hamayya mai kyau, hamayyar da ba ta kawo tashin hankali ba, hamayyar da ba ta kawo bacin rai ba a ƙasa ba ko a jiha ba. Ana neman hamayyar da idan aka kata, shi kansa wanda kake masa hamayya din zai yi murna akan hamayyar da kake masa, domin ka gaya masa ne gyara kayanka, a ba zamantowa sauke mu raba. So saboda haka hamayya ita ana so a rinka yin ta hamayya mai kyau, hamayyar da ta zamanto maslaha ce ga ƙasa, maslaha ce ga 'yan ƙasa, maslaha ce ga siyasa. To waɗannan ita ce hamayya. Amma hamayyar da zaka zo ka yi ta blindly, babu tunani, babu hange, illa kawai saboda ɗan abin da za a ɗauka a baka ka zuba a aljihu, ka zo kafafen yaɗa labarai kana ciwa masu mutunci mutunci, kana ƙarya, kana faɗar abubuwan da basu dace ba. To duk irin waɗannan abubuwa ba hamayya ce ba.
Wai jam'iyyun hamayya a Najeriya sun ɗauki hanyar yin hamayyar da za a kawo al'ummar Najeriya ci gaba?
Eto muna fatan a hakan, amma waɗansu idan sun fito suna hamayyar, suna hamayya ne a bisa aljihun kansu, domin suna hamayya ne domin a ɗauki kuɗi a basu kuma ka ji an kashe musu baki. Ko da da gasken suke yi, amma za a jasa a ɗauki kuɗin da za a basu, ya zamanto cewar An kashe bakin wannan hamayyar da suke yi. Wasu kuma suna yin hamayyar ne a bisa cewar ba san ma mecece hamayyar ba. Idan suka faɗi abubuwan hamayyar, akan ƙarya suka faɗe shi, ba akan gaskiya ba. Babu abin da ya fi shugaba ya zamanto cewar mai gaskiya ne, mai amana ne, ya zamanto adali, ya zamanto cewar ba maci amana bane ba, ya zamanto mai son ƙasarsa ne, mai son al'ummarsa ne, kuma ya tabbatar da cewar duk abin da zai tsakaninsa da Allah zai yi, kuma ya yi imani da cewar Ubangiji ya tsiye shi ko a duniyan nan ko kuma ranar gobe kiyama akan abubuwan da ya aiwatar ko ya aikata. Duk inda aka ce maka babu gaskiya, babu amana, babu adalci, babu son ƙasa, babu son 'yan ƙasa, to wallahi tallahi babu zancen ci gaba a ƙasan nan, kuma babu zancen ci gaba a 'yan ƙasar.
Honorable Yahaya Muhammad Keba Fage kenan, tsohon mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NRM. Wannan dai na zuwa ne gabar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke bayyana buƙatar ƙarin jami'an tsaro domin dai gudanar da zaɓen gwamnonin jihohin Imo da jihar Kogi. Cikin wata ganawa da masu ruwa da tsaki, guda cikin kwamishinonin hukumar zaɓe, Malam Muhammad Kudu Haruna, ya ce gabanin ranakun da za a gudanar da wancan zaɓe akwai buƙatar ƙarin tabbatar da tsaro ta yadda hukumar za ta gudanar da zaɓen cikin salama. Wanda da haka za mu dawo nan Kano tare da yin duba game da yadda al'amuran siyasar jihar ke wakana. Farawa da kalaman tsohon ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano, Honorable Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, wanda ke godiya ga jagororin jam'iyyar APC.
Godiya ta ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda shi ya ba mu dama da ikon yin takarar sanata na Kano Central. Alhamdulillah, irin nasarar da Allah ya bamu a wannan takara, mun gode Allah da ya bamu dama har muka zo na biyu a cikin wannan takara. Ina so in yi godiya ga shugabanci da kuma jagororinmu na jam'iyyar APC wanda suka yarda cewa muna da ingancin yin takarar sanata a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Godiya ta musamman ga jagoranmu, shugabanmu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, da kuma shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da kuma dattijo na jam'iyyar APC wanda suna ɗaya daga cikin jagororin da suka tabbatar da wannan takara ta zama wato mun yi ta a ƙarƙashin wannan jam'iyya, da kuma dukkan ɗaukakin 'yan jam'iyyar mu ta APC wanda suka yarda cewa AA Zaura yana da ingancin da zai tsaya takarar sanata, suka kuma ba da goyon bayansu da haɗin kansu, suka kuma yi aiki da jikinsu da dukkan wani abu da Allah ya hore musu. Ina godiya, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ina ƙara godiya ga kuma dukkan 'yan Campaign Council na KCC 1523 wanda muka yi aiki da su na yaƙin neman zaɓen sanatan Kano Central. Ina gode musu, ina kuma ƙara godiya ga dukkan wanda suka bi mu suka yi yaƙin neman zaɓe da mu, wanda ma ba su samu shiga cikin wannan wato council na campaign na KCC 1523 ba, su ba na gode musu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan a daidai wannan lokaci kuma ina so in ƙara jaddada ma iyalan waɗanda muka rasa a daidai yaƙin neman zaɓenmu, wanda wasu daga cikin su mun yi yaƙin neman zaɓe da su, Allah ya karɓe su, mun je tribunal, muka je har appeal, yanda ya kasance cewan ba mu bane, to alhamdulillah mu mun gode Allah, wannan ta ma gagarumar nasara ce. Ina ƙara tabbatar muku da kada ku yi sanyin gwiwa kuma kada wani abu ya karya muku zuciya, ita ma nasara ce wanda muka samu, kuma ina son mu zama tare. Gidauniyar mu ta AA Zaura Foundation tana nan ta ci gaba da aiki, za mu ci gaba da zuwa tallafi na makarantun Islamiyya da Alkur'ani da sauka da muka saba, za mu ci gaba da bi ƙauyuka da unguwoyi gyaran rijiyoyi, za mu ci gaba da raba magunguna da muka saba, za kuma mu ci gaba da tallafi na kayan abinci wanda a yanzu haka muna da garin masara da shinkafa da kuma sauran kayayyakin abinci wanda za mu fito da shi a fara tallafa ma al'umma.
Honorable Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura kenan, tsohon ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano a jam'iyyar APC.
Kuma hakan na faruwa a gabar da Sanata Rufa'i Sani Hanga ke shan yabo ta bakin Comrade Abdullahi Usman, wanda ke zaman shugaban gamayyar ƙungiyoyin siyasar wannan gida.
Godiya ta musamman ga kungiyoyi na Kano Central, wanda alhamdulillahi kowa shida ne, shi kansa mai girma sanata shida ne. Tun da aka samu takara kungiyoyi suke barkowa ba dare ba rana. Alhamdulillah akwai kungiyoyi sun zo sun ba mu gudunmawa ta shawara, ta kuɗi, ta bana, ta duk abin da ya kamata, musamman ma na addu'a. Kuma alhamdulillah mai girma sanata gashi an yi nasara, wanda alhamdulillah ina yi wa kungiyoyi albishir cewa mai girma sanata insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan akwai tsare-tsare da aka yi na musamman domin ƙawata kungiyoyi da kuma faranta musu zuciya.
Bahaushe yana cewa Juma'ar da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Wala Allah a tsawon kwanakin da aka shafe a majalisa me aka aiwatar wa kungiyoyi?
To alhamdulillah ina gani kaman kusan kowa dole nake Kano Central kuma kusan shaida ne. Da girma sanata Rufa'i Sani Hanga ya kawo tsari na musamman wanda alhamdulillah ya zama abin koyi, wanda alhamdulillah ba komai ba musamman ɗalibai na jihar Kano. Kowa ya ga irin abin da mai girma sanata yi, ɗalibai sama da mutum 200 aka ɗauka aka biya musu kuɗin makaranta, wanda kuma alhamdulillah wannan so mu taɓa ne kenan, wanda a yanzu yanan yayi tsare-tsare kala-kala, wanda kamar da na faɗa a baya ɗalibi a jihar Kano ko kuma ba ma a Kano Central wanda Allah ya zai dara. Wanda tsarin da ya shine ba magana wai biyan kuɗin makaranta ba, duk abin da ya shafi harka hatta gina makarantu da gyaran su da kayan aiki da girma sanata yayi tsari. Sai da fatan mu dai Ubangiji Allah ka ida nufi ko Ubangiji Allah ka da mana wannan lokaci.
Amma misali dama al'ummar Kano ta tsakiya sun zaɓe shi ne kawai ya je ya biya iya ɗalibai watakila kuɗaɗen makaranta ko wani abu makamancin haka. Ina batun aikace-aikace na raye ƙasa wala Allah?
Ai kamar da na faɗa alhamdulillah kamar da aka sani cewa mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga ya shiga majalisa da ƙalubale kala-kala, musamman kamar da aka yi a baya kowa ya sani wani sanata ya shiga ofis kawai ana zaɓe ya tafi ofis ya shiga majalisa. Amma mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga ina tunanin yanzu kusan karo na biyar kenan da ake ana kotu ana kotu ɗaya biyu uku huɗu har zuwa biyar. Wani alhamdulillah wani abun ya ɗauki hankali kaɗan, amma duk da haka kamar da na faɗa a baya shi da aka zo aka yi wannan aka faranta wa ɗalibai sai mutum 200. Wani alhamdulillah akwai tsare-tsare wannan nan ga lokaci kaɗan wannan Allah kuma za mu da wannan gida mai albarka domin mu ga cewa a me aka sake yi wa matasa musamman ku harkar ƙungiyoyi. Wanda alhamdulillah kamar da na faɗa za a baya shine yanzu akwai ƙungiyoyi daban-daban muna ta screening, kusan zan iya cewa kusan ma muna dab da gamawa. Wannan Allah ya yarda shugabannin ƙungiyoyi za su ji kira ta gidan wannan ruwa mai albarka insha Allah.
Da ba ku tabbatar da ƙungiyoyin ba kenan.
Ai haka zaɓe da aka ce ana campaign daban kuma aka ce an shiga office daban. Wanda alhamdulillah ƙungiyoyi
Ana ganin kusan tsawon wata 3 amma kusan shiga na 4.
To alhamdulillah kamar da aka sani mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga tun kafin zaɓe zuwa ɗaurin aure shine, zuwa jana'iza shine, zuwa ga saukar alkur'ani shine, duka duk wasu sabogogi ta al'umma ta matasa rama akan gaba yake. Da alhamdulillah ba sai an aka zama ya zama sanata ba, tun kafin ya zama sanata dama a shirye yake. Duk lokacin aka yi kira na jama'a ko na al'umma musamman matasa, musamman kuma shugaban kungiyoyi na al'umma nan maza da mata, dama a shirye yake. An yi a baya kuma yanzu ma akan abin.
Comrade Abdullahi Usman kenan daga siyasar gidan sanatan Kano ta tsakiya Honorable Rufa'i Sani Hanga. Idan kuwa muka waiwayi batun hukuncin kotu, Honorable Musa Ɗan Zariya ya shigo da nasa hasashen game da batun nan na Gawuna Iskamin.
Ina Allah subhanahu wataala godiya, kuma kamar yadda muka taɓa kira al'ummar jihar Kano da duk wanda yake ganin cewa yana neman ci gaban jihar Kano da samun nasara da maslaha da jihar Kano za ta tsinci kanta a ciki, ya taya mu da addu'a Allah subhanahu wataala ya tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna nasara a kotu. To muna Allah subhanahu wataala godiya da kuma al'umma da suke wannan addu'a. Yanzu dai a halin da nake magana yanzu mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine wannan daman mun faɗa a baya aka riƙa mu sha magani. To Allah ya sa duk a lokacin da suke faɗe mu ba mu sauka daga kan doron fatanmu da alherin mu da fatan da muke jihar Kano. Allah ya tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano kyautata masa zato da zabansa da suka yi ba dare ba rana suka fito suka yi ta addu'o'i akan ya samu nasara. Ta tabbata ya samu, kuma daman tuni manufofinsa sun gabata ga kunnuwan jama'a yayin jama'a kasancewarsa gogaggen shugaban karamar hukuma kuma yayi kwamishina a gwamnati daban-daban. Wannan ya nuna cewa daman gogagge ne, kuma Allah subhanahu wataala ya azurta da mataimaki Alhaji Murtala Sule Garo, shi ma tsohon shugaban karamar hukuma ne, yayi kwamishina. Suna da jin kai da tausayi da kyautata ma al'umma, kuma sun samu wannan asali ne daga dukkanin kowanne dan babban gida ne. Wanda ne yasa gaban nan da ake ciki illa iyaka dan Kwankwasiya magana ta zancen a tafi a fil ko a wani abu da za su yi kansu kiyamun laili. Amma dai ban yi mamaki ba wasu daga cikin su mabiya sun gane fata ma suke washi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Allah sa yayi mulkin sa ya gama lafiya. Jihar Kano tattalin arziki ya yawaita, sannan a samar da abubuwan yi wanda wannan gwamnatin ta zo ta kassara abubuwa, abun babu daɗi, akwai takaici. Amma na yi imani jihar Kano ta samu jajirtattu gogaggu wanda da sun zo dorawa za su yi akan ayyukan alherin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamna yi. Kuma wannan abu ne ba sa so a faɗa. Mai girma tsohon gwamna ya samar da abubuwa na more rayuwa na ci gaba da sama mutane abin yi. Wannan dalilai yasa in an ce za a ɗora akan ayyukan da suke suka ce gashi. A yanzu gwamnatin je ta zo fa ba fa tunanin ta ba ne, tunanin wani ne ake amfani da shi. Mutum yana zaune kawai sai ba da umarni ayi kaza. Da gwamnati ta zo da manufa, ai maganan a ce gwamnati tana zuwa gwamnati ja'in wai kuma ta zo ta karya tattalin arziki ba wayewa ba ne, ba gogewa ba ne. Wannan shi yasa da mun yi imani cewa Allah ba barin zalunci. Addu'an bayin Allah da Suka yi na cewa Allah ya bi masa hakkin su, to ya bi. Kuma muna ci gaba da addu'a duk ma inda za su je ɗaukaka ƙara, Allah zai ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo nasara, kuma haka za su je, haka za su dawo cikin ƙudurar Allah. A wannan gaba nake gode wa al'ummar jihar Kano da duk wanda suka yi ba da gudunmuwarsu tun daga kan zuwa kotu da addu'o'i akan a samu nasara. Allah Ubangiji ya saka kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa a yi gwamnati lafiya a gama lafiya.
Sai dai kuma kalaman na Honorable Musa Dan Zaria za a iya cewa ya sha bamban da na Mustapha Hussaini kan Karofi da ke yabawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa yadda ya ce yana gudanar da ayyukan taɓa rayuwar talakan jihar Kano.
Mika jinjina ga mai girma gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf saboda abubuwan alkhairi da ya bujuro da su ɓangaren lafiya da ɓangaren ilimi. Jubi jiya jiyan nan over 700 million ya kashe wa ɗalibai domin biyan kuɗin registration a Jami'ar Bayero University. Da kuma ɓangaren lafiya, motocin nan da aka samar da asibitin nan na Hasiya Bayero inda ya dawo yake food action, da asibitin Bela da asibitin Kunya. Wannan abubuwan da lafiya da ilimi, mutumin jihar Kano me yake buƙata?
Amma watakila batun ilimi da kuke magana, anya an ga fa lokacin da kuka dinga wato yaƙin neman zaɓe da ilimi kyauta.
Ilimi kyauta na ce ma jiya biyan nan over 700 million.
Ai wai ana ganin kamar rage raɗaɗi ne wannan.
Rage raɗaɗi me ake mata in ba rage raɗaɗin ba a wannan halin? In ba baɗin talaka ya karatu ba, gwamnatin me za ta yi masa? Ragowar other tertiary institution an rage 50% registration.
A madadin wancan kyauta da kuka yi magana misali lokacin yaƙin neman zaɓe.
Kyautar zaɓe other primary school da secondary school ba registration, kyauta, karatu kyauta ne. Jibufi mai girma gwamnan Kano, abin da yake nuna Kano ne a gabansa, kalli appointment din da ya saki jiya. Wannan ya nuna Kano ce a gabansa. Ana shari'a amma shi ci gaba yake da aikinsa. Kuma muna so mu kwantar da mutanen hankalin mu, mu yan Kwankwasiya ba san mu da fitina ba. Wannan lamari yana cikin kotu, muna sauraron, mu masu biyayya ne ga duk umarnin da kotu ta yi. Shugabancin Charity Begin at Home wato ƙungiya ce ta jihar Kano da take ƙarƙashin 44 local government, wanda yake uban wannan ƙungiyar nan shine Dr. Umar Shehu Minjibir. Chairman din wannan ƙungiya kuma shine Ado Nasiru Minjibir. Muna jin daɗin wannan shugabanci nasu saboda kula da tarbiyyar matasa da a gyara ta inganta ta.
Amma wannan ƙungiyar wani sai ya ce lokacin yaƙin neman zaɓe kamar ba a jiyo amanta yadda ya kamata ba, wala Allah sai bayan da aka samu nasara.
Duk kamfen ɗin nan 44 local government da mu aka yi, su wanda suke ciki sun san da mu aka yi cikin tafiyar nan. Baka ji na faɗi shugaban mu ba, Dr. Umar Shehu Minjibir, wanda yake shine chairman na Civil Service Commission yanzu.
Mustapha Hussaini kan Karofi kenan a jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar APC kuwa, Abdullahi Muhammad Rinji shine ya shigo da ya ba wa wasu jagorori a siyasar gidan Dakta Nasiru Yusuf Gawuna.
Muna gode wa Allah, muna gode wa talakawan jam'iyyar APC, maza da mata, yara da manya, dattawa da 'yan kasuwa waɗanda suka ta tallafa wa harkar jam'iyyar APC. Ba illa Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo, wannan mutumin Sani Mai Nage ya tallafa wa mutane, ya taimaki mutane a wannan tsarin tun daga ran da aka fara shari'ar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna har kawo yau ja'in mutumin nan a tallafin harkar maganar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake. Yasa babu abin da za mu ce wa Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo irin Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo, wannan gwagwarmayar da kai da wannan hidimar da kai, Allah ya saka ma da alkhairi. Muna kuma godiya ga jagoran wannan harka kuma jagoran tafiyar mu, Ambassador Mansur Haruna Dandago. Kullun gwagwarmaya sai ya za a taimaki Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna, yaya za a taimaka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ikon Allah sabon gwamnan jihar Kano.
Amma batun da kuke yi fa, an ce ku da kanku kuna ta korafi cewa 'yan jam'iyya babu walwala misali.
Magana ja'in duk wanda zai faɗa ma wannan mai girma sabon gwamnan jihar Kano da ikon Allah Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna ya ce zai tallafa wa mutane, zai taimaki mutane duk wanda suka yi hidima tun daga na farko har zuwa yau, da ikon Allah da girman Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai yi. Ba illa irin waɗannan jarumai abokanan tafiya irin su Alhaji Ambassador Mansur Haruna Dandago. Ka duba Mansur Dandago wannan kullun hidimarsa ya za a taimaki harkar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, yaya za a taimaki harkar gidan Nasiru Yusuf Gawuna. Shi yasa dole ne Ambassador Mansur Haruna Dandago mima addar Allah ya ka babban matsayi a cikin wannan tsari tare da kai da Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo. Wannan mutumin yana taimaka mutane. Ka duba ka gani yau duk cikin karamar hukumar Gwale wannan Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo Sani Mai Nage babu wanda ya kai shi tallafa wa mutanen karamar hukumar Gwale da Aza Party na jam'iyyar karamar hukumar Gwale tun daga ran da aka fara shari'a a Ja'in. Ina so in tabbatar ma shanu, yanka raguna, addu'o'i, wannan mutumin yayi ƙoƙari, dole mu yaba masa kuma dole mu gode masa. Muna sake godiya ga talakawa da kuma
Amma gabanin nan wai wala Allah wasu a cikin jam'iyyar taku fa 'yan jam'iyyar APC ne, amma sun ce ba sa maraba da zuwan shi kansa Gawuna.
Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna duk wanda ka ji ya ce baya tare da zuwan sa yanzu irin su Sani Garka Dan Batta, yanzu wa'annan ina ka ina su irin su Usman Muloni a Gogoro, duk wannan ture su ka duba
har amma 'yan jam'iyyar ku ne, ana ganin ma kamar ma sun mafi ku tasiri a
yau wa'annan mutanen zare su yau ka duba ka gani, na gaya ma irin su Alhaji Ambassador Mansur Haruna Dan Dago, su Bello Naira Shara, su Aminu Bulak Gwale, su Soja Kantin Kwari, wa'annan Mutanen yacce suke tallafa harkar jam'iyyar APC, na rantse da Allah Kwankwasiya yau sai da muka ga bayanta a jihar Kano. A ƙarshe muna mika godiyar mu ga 'yan unguwar mu ta Rinji wanda suke gwagwarmaya da wannan harkar, ba illa Honorable Abdulrahman Umar. Wannan yaron matashi ne ɗan Rinji, ya taimaka mana kan harkar gwagwarmaya da kuma addu'o'i a jam'iyyar APC.
Abdullahi Muhammad Rinji kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Tun bayan yanke hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen kujerar gwamnan Kano dai, hankula suka fara karkata musamman ganin yadda za ta kaya a kotun ɗaukaka ƙara. Wannan dai ta sanya ita kanta jam'iyyar NNPP magantuwa tare da faɗin Kwankwasawa su kwantar da hankulansu, kamar yadda hakan ke ƙara jaddaduwa ta bakin shugaban jam'iyyar na Kano Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa.
Dama mu kamar yadda aka san mu da bin doka da oda, domin a 2019 ba su ci zaɓe ba, aka kama mataimakin gwamna iri-iri, ga 'yan sanda sun kama shi sun sashi a motar 'yan sanda, aka kama mataimakin gwamnan nasu da yake takara a wajen haɗar sakamakon zaɓe. Amma wannan muka ga kamata a ci hukumomi da ya kamata abin shafa, aka zuba ido muka ƙyale su suka ƙwace mana zaɓe, muna ji muna gani aka ce wani inconclusive. Wannan kuma an ci zaɓe an jefa mana ƙuri'a mai tarin yawa, saboda haka suka rasa inda za su bullo, sai suka tafi wai kotu suka ce wai wanda ya ci zaɓe ƙuri'a mai yawa ba shi kamata a ce ya ci ba. Kaga irin wannan abun takaici da yake faruwa. Amma da wannan muke kira ga magoya baya ya haƙuri, wannan karan yanda suke a tsaye haka muke a tsaye, kuma an Allah da za mu yi abun da ya dace mu yi domin mu tabbatar da wannan darasa da Allah ya ba mu ta dore ta tabbata, kuma an zo ci gaba da yawan mutanen jihar Kano aiki cikin kwanciyar hankali da lumana insha Allah. Muna gode wa magoya baya, muna gode al'ummar jihar Kano sama yan jam'iyyar NNPP da bayan Allah suke mana addu'a lailan wani harar domin Allah ya kwato wannan adama da masu ƙasashe insha Allah. Wannan hukunci da ya faru, domin babu yanda za a ce mutum ya ci zaɓe da ƙuri'a mai yawa, amma a waye gari a ce wani ba ma'aikacin INEC ba ya ebo ƙuri'arsa ya watsar ba ta da kyau. Shi ya san ma mai kyau ko mara kyau wanda ba aikinsa ba, amma ya ce wai mu tamu ba ta da kyau. Saboda haka abun ya ba mamaki ƙwarai da gaske, duk wani mabocin hankali abun ya ta mai da hankali. To gaskiya ba ta fito ba sai da muga kwafi din judgment din, sai muga wato takardar da aka rubuta wannan hukunci, sai muga ɗaya daga cikin ya kira mu yan ko matsafa ko macuta ko masu cin amana ƙasa, yan tada hankali, duk ya makalkala mana suna a rubuce fa. Shi yasa muka ce ba mu yadda ba, saboda haka za mu ɗauka ƙara mu zuwa kotu ta gaba, kuma za mu kai ƙara kuma kula da alƙalai ta ƙasa domin a bi mana haƙƙinmu, domin wannan abubuwan da suka laƙaba mana ba halin mu ba ne, ba ma cinza ko ba mu san da shi.
Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa kenan shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.